Ka zauna muka yarjejeniya akan zai sallama min Hajara, ni kuma zan sallama masa ki. Mun yi haka ne ba don komai ba saboda ba ma so mu ƙara muku kishiyoyi.
Subhanallah. Wannan wace irin magana ce?
Ke matata ce.
Haba Lukman. Ni fa mata Haidar ne. Haidar amininka.
Haidar. Shirin Babaye International.
Ina so ki sani tsananin san da nake miki shi ya ja min ne irin wannan katobara.
Sai ka ce addinin kafirai?
Kar ki ɗaga murya mana.
Kuma babu wanda ya isa ya hana ni.
Haidar. Haidar.
Ka lalata min duniyata. Ka saka kokonto cikin neman aljannata. Ka halaka ni. Ka halaka iyayena. Ka halaka dangina. Ka kafa wa bayana mummunan tarihi na har abada. Wanda ba zai taɓa ganin rahamar Allah ba duniya da lahira. Allah ya lalata ka Haidar. Sananta rayuwarka, ya rikita ma kwakwalwarka, ya hana ka jin daɗin duniya daga yau har ƙarshen rayuwarka.
Haidar. Haidar. Haidar.
Rayuwa da masoyiya daɗi.
Inda za a kula ka za ka bi so ya zama mafita.
Bari ki ji ga sako na bako kin bishi rukun yarda. Ta haka ake sabo cikin duso maza ki aje sanda. Ki ji ki bi ban yarda, daga haka zan shaida. Na baki so duka da na kikin haɗa ki bayyana ya fita.
Ke ni ba na riga na faɗa miki cewa na tsana. Ba na san ganin ku gaba ɗaya, na tsane ki.
Kai jahili ne, duk jahilci na kafi ne.
Haka nake dawo jikinki da Allah.
Haidar.
Ina ma a ce haka farin ciki zai dawo a cikin zuciyata har abada.
Wanda fa yake gafartawa shi ka fanɗare mawa. Ka nuna masa kai ma wani ne. Haka ya fito na fito da shari'arsa. Kana tsammanin za ka iya tsere masa?
Irin ku ne kuke faɗuwa warwas a cikin aji.
Haidar. Labari da tsarawa Yakubu Yanku. Haidar. Ɗaukar Fatima Muhammad Sani. Haidar. Shiryawa Abba Abubakar Baba. Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Haidar ko?
Ni ne ya mai girma mai shari'a.
Haidar, me ya kawo ka a wannan lokaci da muke cikin shari'a?
Ni ma na kawo kaina ne.
Haidar. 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 Haidar.
Kuma a yi miki checking out.
Kun ga atamfanmu, ga leshi, ga shadda, su ne ankon bikinmu. Wacce kuma ba ta da halin yi, to ta yi wannan atamfar guda ɗaya, domin ita ce gate pass ɗinmu na shiga wajen fatinmu. Duk wacce ba ta yi ba, ba ita ba shiga wajen fatinmu.
Gaskiya ni dai ina da shawara.
Saurara da Allah zauna, nan ba zauren karɓar shawara ba ne.
Ankon biki. Ta yi amanna da rubabban shawarar ƙawayenta. A dole ranar aurenta sai an cashe, ƙawayenta sai sun washe, magabtanta sai sun lashe, ankon bikinta sai ta kwashe, lalle da takura da bako duk umbutawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Hankalina ne ki kwanciya saboda matsalolin da suke faruwa.
Sadaki ne shine ya fi ɗaga min hankali, kuma wallahi kuma ban da ko sisi.
Ba ka gudun surutun mutane?
Ankon biki.
Ba na so ƙawayenmu su gane halin da ake ciki. Insha Allah ba za mu ji kunya ba, kuma fati ba fashi.
Ta sa kanta cikin wahala, bata ci nanin ba, nanin ta ci ta, bata ci kasuwa ba, rumfa ta danne ta, bata fita ruwa ba, tana shirin matsa zani. Ankon Biki.
Ko ɗanyen mai kike sayarwa, ba za ki ci ribar 150,000 a awa ɗaya ba.
Ka fitar da ni kunya daga wajen ƙawayena.
Wannan ga makaho kenan.
Ankon Biki daga kamfanin Miya Enterprise.
Ka hannu zaka bi baka ce ma tsohuwar banza, to ka ga tsohuwar banza nan, wata hidan banza, wata maka tarbiyyar banza.
Ya isa.
Kai na so. Ka manta cewa surukar ka ce? Na so a ce ka kafa mu fuska ta tarihi, ni ma da sai in kafa maka tarihi, in bugi uwarka har ta fitsari gaban ka.
Aike daga yanzu sunan uwar kunama mai haihuwar dan sharri, kuma a ƙarshe ya kashe ta. To ki sani, kin haife ni a sharri, kuma ni ce ajalinki a rayuwa.
Ankon Biki, labarin tsarawa Awal Damsa, jagoran shi Isha Eman. Ankon Biki.
Kada ka yankan min tikitin shiga duniya.
Banza a banza, busar sarewa ma ta fi maganganun ki daɗi a kunnuwana.
Ankon Biki, shiryawa Muhammadu Mai. Ankon Biki.
Wannan bai dace ba. Mu kuma a ganin mu hakan ne ya
Mataimakin mai ba Murtala. Ankon Biki, ɗaukar Ansar Abdulkadir da Abbas Abdullahi Mai Dala. Ankon Biki, umarni Alikum Sak.
Ni Malam Labara.
Na dakata. Kada a ɗaura wannan aure. Idan kuma har an riga an ɗaura, to a take anan zan sake ta saki.
Kai! Amma wannan a cikin mahaukatan ma ofisa ne.
Ankon Biki yana nan fitowa.
Yawwa, salamu alaikum. Allah abokina.
Allah kuwa.
Ha.
Wai me yake tafe da kai?
Maka aboki, abin da ke tafe da ni?
Eh.
Wallahi abokina, ka ga rashin sana'an nan. Ni da muna yake wallahi tallahi. In kullum inda ka san na zaki sama. Kwandala ba na samu. Kullum sai mun yi rigima da matata akan kuɗin cefane.
Ya kai kaso.
Eh.
Wallahi kai kaso.
Ban gane ne so ba.
Ka taho ka yi sana'a ta, kullum jan hankalinka nake yi, zo mu je in koya ma sana'a.
Wace sana'a?
Caca.
A kai. Haba. Ai ni na gaya maka, na ƙara gaya maka, da in caca gwamma in sata ko fushi da makami ko wancan abu.
Wani abu?
Eh, kuma sai dai yaro ne kai.
Yanzu kai kana nufin cewar da ɗauke da caca ƙara ɗauke ɗauken da kake yi?
Ko banza an ce rana ɗaya ta mai kaya, amma rana dubu ta ɓarawo ce.
Kar ka manta, duk ran da aka kama ka zagayawa ake da kai cikin gari ana tsula ma bulala.
Kai kuma ran da duk aka ce ka mutu kana caca, kana zuwa lahira lawakiri in ya wofiyar ka sai kwata ka sai dai Allah.
Yawwa. Wannan ne sabon salo ne kuma an jan sa labule kuma a nan wurin. Kai malam, ciro wannan abin mana daga ganin me kake tuka. Ba na kallon gaba na yi.
Manufan yin hakan tsaftace mu'amala tsakanina da kai, domin kai namiji ne, ni kuma mace ce.
Ban gane ba, wai kina nufin mace ce take tuka wannan mashin nan?
Ai babu.
Wata sana'ar da aka keɓance aka ce wannan ta maza ce, wannan ta mata ne.
Laifi ne mana, a ga sana'a da yawa, ki je ki koyi sana'o'i mana. Sai wannan sana'a zaki zo ki dinga mun raina mutane hankali, kina tuka da sauƙi da wai kina killace kanki.
Kowace irin sana'a ne mace za ta iya yi, matuƙar za ta kare mutuncin kanta wajen gudanar da sana'a.
Ai babu wani sana'a da wai mace ba za ta iya yi ba. Da wannan dai kawai kina harbin, kina fakewa da guzuma ne kawai, kina harbin kasana.
Allah ya sari gatari da saran shuka. Ni ba irin matan da kake nufi ba ne.
Oho dai kya ji da shi.
Ga wannan bari mu kai. Je kawai. Kai! Ha. Mu je ba gudu. Allah ya saka lafiya. Kai ka gan shi ba? Kai kima. Allah ya kiyaye.
Ina ba ki kuɗi kina abin nan.
Me nake gani kamar ₦100?
₦100 nake biya duk lokacin da aka ɗauko daga can, ₦100 nake biya. Da za ki ci ba ki karɓi ₦100 ba?
Haba malam, ai ko ₦100 kake biya ya kamata a ce ka biya wajen kuɗin mutum uku ne. Ya kamata ka biya gun mutum uku.
Eh? Mutum uku?
Mutum uku.
Na yi kama da mutum uku? Ba kai ɗaya ne ni ba? Ko kin da kai uku? Za ki ce in biya kuɗin mutum uku? A haka cika kamala take?
Haba malam, amma ai kai shaida ne a gaban ka, duk wanda ya tare mu in ya ga kana cikin adaidaita sai ya ce ba waje, sai mu kama hanya mu tafi. Kana ganin tunda na ɗauko ka ba wanda na ɗauka a daidaitan nan.
Ba ki karɓa ba?
₦100 malam, ha ba dan Allah. Malam, me zan yi da Allah ya isa.
Ya an gyara mu. An gyara. Komai ya riga ya.
Haba. Yes, of course. Najeriya tana buƙatar garan bawo. How comes? A ce kashi 30 daga cikin miliyan na al'umma su wawar kuɗin al'umma su watsa a aljihunsu. Bayan ilimin nasu ma bai wuce cikin cokali ba. Mu professors muna zaune haka muna sa ido? Haba. How comes? How comes? Ya haka zai faru? Mutane kawai jahilai an tara ɗan karatunsu bai wuce cikin cokali ba?
Assalamu alaikum.
Hello, my wife. Well done. Yaya hospital? Ya result? Yes. Everything enough
Congratulations.
for
A bisa scanning ɗin da aka yi mana za mu haifi twins baby.
What? Twins? Impossible. Impossible. How comes? Zaki ce mun zan samu wani twins.
Kamar ya?
Look, my wife, a matsayina na professor, ban shirya haihuwar ‘ya'ya biyu ba. Twins at one time? Ba zai yi ba.
Haba professor. Me kake faɗe haka? A irin wannan shekarun naka, idan baka haihu yanzu ba to sai yaushe? Ai abin alfaharinka ne a ce ka fara da 'ya'ya biyu.
Look, my wife, ni ɗa ɗaya nake so, kuma shi zaki haifan min. Idan kika haifi biyu to ɗayan naki ne, ni ba na so.
Ni tun da Allah ya kaddara min na samu wannan cikin kuma an tabbatar min da 'ya'ya biyu ne, to.
To ni gaskiya sai na haife su, ba zan iya.
Ɗaya nake so. Ki koma ki faɗa musu ɗaya nake so. Look, karɓi, take. Ki san yadda zaki da su. Ngana. Na faɗa miki ɗa ɗaya nake so. Shi kuma zan haifa. In kika haifi biyu, ba ruwana da shi. Haba. Ke ma kina cikin dabbobin shugaban da muke da su a Najeriya. Wallahi kina ciki. Kina gana wawashe kuɗin ƙasa? Ana yin wawa. Sannan ki so ki samu haifi 'ya'ya biyu, twins lokaci ɗaya? Da ni za mu yaushe zai shi zai zama farfesa? Ƙasa babu kuɗi. Haba. No, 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 no. No, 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 no. No.
Da ka ci naman nan ka ƙyale ruwan nan ba.
Wannan gaskiya ne.
Auda.
Gaskiya ne. Wato ka san wani abu?
Na'am.
Ni fa na kusa tarewa.
To. Tarewa?
Eh.
Ko da kai auren da za ka tare.
Wai me nace ne tukunna?
Ta kai ka kusa tarewa.
Ni ba sai dai kai mun uzuri fa. Ka san santi ne kurin ne, ka san ba hayyaci na nake ba. Rabona da kaza irin wannan. Tun ranar aure na da kuka raka ni ɗaki, ka san da kaza aka raka ni.
Ka manta ne. Ko ranar aurenka baka ci kaza ba.
Yayi.
Yan shila ne guda biyu, wasu yan madaidaita kuma kai ka da su. To ga waje ne.
Wato duk abin da zan faɗa kawai ka ɗauka cewar kamar mafarki kake yi. Ba wai a na nake ba. Kuma duk a cikin santa ba abin da ba zan iya faɗa ba.
Gaskiya ne. Allah ya ta manta mata kunna mai isa.
Wai tsaya ma dai tukunna.
Na'am.
Zan tambaye ka wani abu. Wai yaushe kuka haɗu da hajiyan nan har ka aure ta?
Hajiya?
Eh.
Yanzu a mafarki zan gaya maka? Ko in bari ka dawo?
Abu da ka gaya mun zan gane.
Ai yanzu kai kana cikin mafarki ne.
Na riga
A gajiyar nan ko ɗawisu nake so sai ta soya min in ci. Duk abin da nake so yi min take yi.
Hello? Eh, a nan cikin adaidaita kika bata hajiya. Eh, wallahi kuwa. To, na gane wurin. To, shikenan sai na zo. Adalla. Ikon Allah.
Kai ni kasuwa in yi siyayya ka dawo da ni.
Ikon Allah, to hajiya, bismillah. Ya bismillah. Ikon Allah.
Au, kallo na ma kake yi?
Ya Allah ya haƙuri. Ya Allah ki haƙuri, wallahi tsautsayi ne. Yi haƙuri da Allah.
Tsautsayi kuma. Ashe ban cika matar da za a kalle ni ba kenan ko?
Hajiya, wane ni? Wane ni ce haka? Wallahi kin cika har ma kin ba kawai dai. Yanzu ni a ce saboda Allah. Duk kika ce da mutum ki ce wannan kalle ki ai sai sa a soke.
Wa ya gaya maka ina da miji? Ai bazawara ce ni. Yanzu haka mijin aure nake nema. Idan na samu zan yi aure.
A hakan hajiya? Allahu akbar.
Yawwa, nan shine gidan.
Nan ɗin hajiya?
Ayi. Kuma ni kaɗai ce a ciki. Ba ni da ɗa bare jika.
Allahu akbar. Ikon Allah. Ya san hajiya ɗazu muna tafiya a hanyar kasuwa muke wani zance. To, ni wannan zance ba wai na ƙi ba ne, ko ba haka ba. To amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Eh, ina da wata mata guda ɗaya. In kin ga za ki haɗa mu dukkan mu ki riƙe mu amana. To wallahi ni ma na shirya sai a yi wannan abu. Ko ba haka ba?
Mata, shi kuma ba na auren mai mata. Saboda ku ba na son kishi. Ni kaɗai nake so in yi zama, ba na son kishiya ko kaɗan da ka gani nan.
Kuna da gaskiya hajiya, kishiya ai ba ta da daɗi. Ba ta da daɗi. To, kishiya ba ta da daɗi amma
Ga wannan.
Hajiya sun yawa.
A'a.
Hajiya gashi ni dai ki dai bani daidai dai.
Kar ka damu, ai wannan kaɗan kenan, dan ma mun je kasuwa na kaso su. In ka zo gida, abin da ya fi haka sai a maka, kar ka damu. Ka je ka riƙe wannan.
To hajiya na fi gode. Na gode. Na gode.
Ka je ka yi nazari.
Ta.
Ka je gida ka yi nazari a natse, in ka yi nazarin ka da aka same ni.
To, ai shi nazari ga wannan kayan hajiya.
To ba komai.
Kai.
Haka da
Hajiya, na fi gode. Na fi gode.
Kar ka damu.
Na gode ƙwarai da gaske.
Sai na ji ka.
To madalla. Eh.
A'a, nazarin kake yi?
Ba komai hajiya.
Ba komai. Kar ka damu, ka je gida a natse kai nazarin ka a hankali. Ba ka ga gida ba sai ka dawo ka same ni.
Gaskiya ne.
Amma kuma daga nan ai ba zai kai nazari a nan ba.
Gaskiya ne.
To shi kenan. Sai na ji ka.
Yawwa. Allah sai kin ji ni. Eh. Allahu akbar. Gaskiya ne. Ina tausayin fateren sallah. Domin a gaskiya Zainabu, ina ga kwanakinki sun kare a gidana. Kuma wannan guri inda na ci sa'a ban daɗe da sana'ar a daidaita sahun nan ba, basir bai gama min illa ba. Ajiya in kika aure ni ba za ki asara ba wallahi. Alƙur'an.
Yakwa. Amma fa ka tsinci dami a kala. Kuma wannan bonanza da ka samu, ko ni na samu wannan, sai sallami ka tuma da gudu.
Ashe da hankalinka.
Wallahi sai sallami ka tume.
Ai na zaci zaka ce ban kyauta ba ne.
Ye?
Ma.
A'a. A'a, don rashin kyautawa baka kyauta ba. Domin kafin ka samu mace mai haƙurin Zainabu Abu da haƙuri da hankali da irin abubuwan da take ma, ta zauna da kai da talaucin. Ka rinka iban kayanta kana sawa gurin caca ana cinye ba. Ai ba kai mata adalci ba.
Ai.
Ai ba kai mata adalci.
Tashi, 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 tashi.
Ban gane ajiye ba.
Zainabu ta taɓa waƙa irin nan da ka taɓa irin wannan aje mun kana tashi ka dalla tashi.
Ka san wani abu? Gaba ɗaya baka burge ni ba. Da baka ɗauki Zainabu Abu ka co ka je ka sa ta a gurin caca an cinye ba.
Allah.
Allah kuwa.
Ko gaskiya mutum da yi.
Garin daɗi kusa ba.
amma
Ungulin ta leƙa masai. Ka san wato akwai abin da baka gane ba.
Za ka iya faro sa.
A'a, baƙi kai ne?
Eh, wace ce wannan?
Ji an fito?
Sannu fa. Na fito. Zan tafi kasuwa siyayya, amma fa sai dare zan dawo.
To hajiya, haka da kyau. Au da kyau. Eh, na ce fa?
Eh.
Ina yan madarar nan da aka taho min da ita je mai sanyin nan.
Eh.
Wallahi na ji daɗin ta, ina so a ƙaro.
Za a ƙaro. To ɗawisun kuma fa?
Na ƙoshi. A ai na ƙoshi hajiya.
Wallahi ban ƙoshi ba.
Eh, yawwa. Haka. Bai bai. Yawwa.
A'a kai, ni na ɗauka kan tube na ce fa.
Haba. Ta wance ya kai kana gani.
To kowa da haɓasa zai yi ta.
Kuma ka dai kai ai ka san ciwon dai kama da wannan ba ta bani ko?
Wannan gaskiya ne. Masu mura suke da majina.
Sabon salo, mace da tuƙa a daidaita sahu.
Ni ma abin da yake ban mamaki kenan, ban taɓa ganin mace na tuƙa a daidaita sahu.
Waye san ko ba matar arziki ba ce?
To kika sani ko tsuntsu biyu take nema ta jifa da dutse ɗaya.
To ku yi haƙuri. Duk wanda ya zai zagi a kasuwa ya san da wanda yake yi. Amma ni ban tuka a daidaita sahu da wata manufa ba. Na yi shi ne saboda sana'a ta ce. Amma ban yi shi da wata manufa ba, kuma duk wanda zai yi sana'a da zuciya ɗaya, ladan shi na wajen Allah.
To malama, me ruwanki da maganar mu? Ai ba mu kira sunanki ba.
Na sani, amma ai duk wanda ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake yi. A kowace irin sana'a akwai mace a ciki, akwai mata a ciki. Saboda haka dan na yi sana'a daidaita sahu dan na kare kai na mutunci bai zama zan jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ba.
Oho dai, ko ma da mai ta ɗauke ta, mu dai ba mu tambaye ta balle tana ta ba mu labari.
Ni dai ko a ƙasar waje ban taɓa ganin mace ma na tuƙa a daidaita sahu.
To, kun fi so kenan ku hau na maza su dinga kare muku kallo kuma kuna ƙyale musu kallo? To in abin ya bata muku rai ku yi haƙuri, ban yi shi domin ya bata muku rai ba.
Ba wani ɓacin rai, kuma mun san.
Kaga wani ma a daidai su. Ko zuwa za mu tare shi ne domin shi. Kamar ma mace ce fa take gogewa.
Ina nan a ita ce wacce ake bin labari a cikin garin nan. Aka ce akwai mace tana hawa a daidai sau, ina cewa ƙarya ne. A shirye da gaske ne abin kenan.
Dakata. Ni fa ba a munafunci da ni. Wallahi zo mu je sai na kora mata. Zo mu je kaga wani a daidai sau ma ana zo mu tafi. Wai ina mai a daidai sau ne?
Ni ce.
Ke ce?
Wani waje za ka yi ku?
Eh wallahi.
To mu je.
Ke ce mai a daidai sau?
Wallahi hajiya gulmar ki muke yi. Wallahi. Amma gaskiya hajiya wannan sana'a bata kamace ki ba. Sai dai kuma inda wata manufa kike yi.
Kaga ba kai ne mutum na farko da ya fara min irin wannan maganan ba.
To gaskiya duk mutumin da ya gaya miki wannan ba ƙaramin masoyinki ba ne. Sai dai gaskiya to ban sani ba dai ko da wani manufa ne. Kawai zo mu tafi. Zo mu shiga.
Ba da wata manufa nake wannan abun ba.
Wallahi ban yi sana'a a daidaita sahu da wata manufa ba. Na yi ne kawai domin gujewa wulaƙanci da kuma kare mutuncin kaina.
Ba ce za a yi wannan kirfa kan asiri da wannan sana'a. Ni dai ina baki shawara, wannan sana'a ce ta ɗaya namiji, ba sana'a mace ba ce. Saboda haka ina baki shawara ki je ki nemi sana'a wacce za ta fidda ke, amma ba wannan ba. Ko kuma dan ina jin da wannan sana'a gara ki je ko gidajen masu kuɗi ne ki nemi ko wanke wanke ne kina yi. Wannan sai kin fi samun daraja akan wannan sana'a. Wannan shawara ce nan nake baki ba.
Kawai in za ku je kun ga ku shiga mu je, idan ba za ku je ba ku nemi wani, ba damuwa.
Ba wani abu, zo mu je, zo mu shiga.
Allah kai mu.
Oh my God.
Barka ne.
Salamu alaikum. Ya baba, ya gari?
Alhamdulillah.
Ba sanar da ni za ku zo ba. Shi sa ban yi tanajin karɓan baƙi ba. So abin da ya sa ma har na fito na saurare ka saboda kai sirikina ne. Bai kamata a ce sirikina ya zo har gida ban fito na yi attending ɗinsa ba.
To, babu komai. Muna godiya da irin karamcin da ka nuna mana. To, abin da yake tafi shi ne cewa baka yarda da 'ya'ya biyun da aka tabbatar matarka tana ɗauke da shi a cikin cikinta ba, shi ke tafi da ni.
Yes, of course.
Ta yi min bayanin komai kuma na gane. Amma ba zan samu gamsuwa ba sai dai in na zo na ji daga gare ka.
Ba ta yi maka bayani ba? Ni a matsayina na Farfesa ban shirya haihuwar 'ya'ya biyu lokaci guda ba. Saboda ni ina ganin cewar za su hana ni karance-karance, za su hana ni yin bincike, za su hana ni yin bincike. Amma if possible kuna buƙatar ta haifi biyun, to kuna buƙata sai ku riƙe ɗaya, amma ni dai ɗaya na niyya.
To amma Wali.
Point of corruption. Ya za ka kira ni da Wali kai tsaye? Ya kamata ka ce Professor Wali bin Wali.
To, ina neman gafararka, Professor.
Ba komai, an gafarce ka.
To amma yaya za ka ce haka? Ka ce ba ka son yaya biyu bayan ka manta ne da irin da abin da Allah ya kaddara na in zai zo duniya, zai zo duniya, zai sha iskar duniya, zai sha iskar duniya, ba abin da zai hana shi.
Baba, ni kaddara ta kaddara min ɗa ɗaya zan karɓa. Domin ban shirya ciyar da mutum uku a rayuwa ba. Na shirya ci da mutum biyu ne, da ita da ɗan da za ta haifa. Amma if possible kuna da buƙatar ɗa ɗayan, to ni I have a bill da zan baka. In yi so abin da duk ɗayan ya ci sai ka biya. In ka aminta da haka.
Professor.
Ya?
Kamar yadda kake shirya duk abin da ka ga dama a rayuwarka, kamar yadda kake shirya duk abin da zuciyarka ta zo maka da shi. Professor, da maniyar cewar ba kai kanka ba, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi ka. Duk irin abin da kake tsara, wanda wani abin da kake tsarawa akwai gyara a cikinsa, bai yi daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ba, bai yi daidai da abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, alwaludal waduda ko ku alwadudal waluda inni mubahi bikum al-umamu yawmal qiyamati. Ku yi soyayya, ku haifi 'ya'ya da yawa, domin zan yi alfahari da ku akan al'ummatai gobe alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa, man ala jariyatai, wanda duk ya kula da rayuwar 'yan mata guda biyu hatta balagata, har ma suka isa aure. Manzo Allah ya ce ni da shi a cikin aljanna kamar haka ne matsayin mu. Professor, jin ka da ilimi hanyar zuba ka amma zuba ka riski wannan kissar da nake son baka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya mutu, in kada amaluhu illa min thalathin, duk aikinsa da yake yi ya kare sai da ko guda uku. Duk abin da ka tara ba zai maka amfani ba. Manzo Allah ya ce sai dai sadaqatu jariyati, sannan kuma sai ilimin da mutum ya mutu ya bari ake yin amfani da shi, sannan sai ɗa na gari wanda zai riƙa wannan mutum addu'a. To yanzu professor, da ka takaita a kan kaɗa ɗaya ba biyu ba, idan ɗan da yake cikinta wanda kawara kace kana so Allah ya yi shi ɗan banza, kenan ba za ka samu wannan alfanun da ake samu a cikin kabari ba ko?
Baba, wannan ai kansa yawa. Ni a tsari na, ko da ya gyaru ko bai gyaru ba, in ya shekara 18 ai na sallame shi. So ma ya gyaru ya yi wa kansa, amma bai gyaru ba ne zan fitar da shi ƙofar gida. Ka shekara 18 kama hanya. Me zan yi wahalar da kaina kuma? Ha ba baba.
Shikenan professor, wannan nauyi ne da Allah subhanahu wataala ya dora mun na sauke shi na gaya maka. Haka saboda haka, assalamu alaikum.
Madalla. Baba, ka lafiya. Ka lafiya.
Duk irin gargaɗin da nake miki, nake zauna lafiya da mijinki, ki bi mijinki. Eh, saurara ki ci gaba da ki ci gaba dai. Sannan idan Allah ya sauke ki lafiya, to na yarda ya ciyar da ɗan da ice baya so naki. In ya so duk abin da ya ciyar din, yana alƙawarin zan biya.
You are right. Yarka ce. Zai iya faɗan abin da ga dama. Wannan ba problem. Ni dai ɗa ɗaya nake so. Shi na faɗa miki. Idan kika je asibiti kika haihu, kika haihu biyu, to ki ɗaya ki kai shi gidanku. Ɗaya ki kama gida. Kin ji ko? In kina da buƙatar shayi ki iya shiga kicin ki dafa, wannan nawa ne. Yeah. Thank you. Thank you.
Ai wato sai dai godiya kurin.
Gaskiya ne. Kai kai, kar ka kunna mun abin nan a gidan nan kaji. Kai kenan daga tsarar ka koshi baka da abin da zaka sai ka banka wa cikin hayaki.
Ka san ni da wannan mun yi mugun sabo. Wannan ka san mun yi sabo da ita. Da Allah ka bari in yi ja ko ja uku ne.
Yanzu kenan. To ni dai kar ka zo ka haɗa ni da hajiya. Ka ji na gaya maka. Ko so kake ka haɗa ni da hajiya?
Ka san fa kai da yake fa umarni ake baka.
Kai da zaran ka koshi sai ka jawo wannan abas.
Akwai wata 'yar magana.
Na'am.
Bayan ci zama tsegumi, tafiya rashin kunya.
Eh.
To akwai wata 'yar magana da zan yi.
Na'am, to ina jin ka.
A Barau, ka yi haƙuri da abin da zan gaya ma. Ko ba haka ba ne?
A'a.
Barau, na ce don girman Allah ka yi haƙuri da abin da zan gaya ma. Ko kuwa?
Ni fa kaka duk wani zance na al'amari na ni da hajiya ba sai ka bani haƙuri ba. Idan haƙuri ne ai hajiya ita ce za ka ba haƙuri. Ni ma na san tana haƙuri da ni ba. Na sani.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Eh, ai tana iyakacin ƙoƙarinta. Kaga, ni akwai wani abu ma da nake so dama in gaya maka don Allah. Ka bari sai wata ran muna zaune da kai nan falo. Idan ka ga hajiya ta fito, kana ci? Don Allah don annabi, sai kai irin ka gaya mata fa irin abubuwan da nake faɗa, ka ba ta haƙuri, ka ce kai mata godiya, ka ce ina yawan yin batunta a koda wanda lokaci. Zancenta nake da irin abubuwa na kirki da na alheri da take mun kullum ina yin ina faɗi, sai kai mata godiya akan wannan.
Wannan kar ka ji komai.
Ni idan kai mun haka, Allah kaɗai ya san irin ribar da zan ci ni kuma a wannan dare.
Zan roƙa ma alfarma kuma zan yabe ka. A Barau, abin da zan gaya ma sai na sake baka haƙuri. Kuma abin da ya sa na ji mutane suna ta faɗa, kuma ita kanta hukumar lafiya tana ta magana. Domin duk wanda ya kamu da abin da zan gaya ma, to ya yi nisan zango, ya yi nisan kwana wata 3 ko wata 2. Wata yar magana ce.
Ka faɗa mun Allah.
Wannan gaskiya ne. Ka san shekaran jiya mun fita tare da kai, ko kuwa? Eh, da hajiya. To ai duk wannan fitar da muka yi da mutane muka fita. Ka san mun rabu da kai muka haɗu da ɗan kawulle. Ɗan kawulle sai ce mun ya muke da hajiya. Na ce ai sabuwar amaryar ka ce. To shi ne fa ike gaya mun cewar hajiyan nan fa tana ɗauke da ciwo mai karya garkuwar jiki.
Kai bari dan Allah.
Allah kuwa, ma'ana kanjamau, kabari salamu alaikum.
Kai, dan Allah da gaske kake?
Ashe duk mazajen da take aura, in ta auri wannan, in ya mutu, in ciwon ya kashe shi, sai ta hangi wani, sai ta daɗa aura. Ta kashe maza fa ba su da adadi. To gashi kai ma ka shiga.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. An tukuru. Da gaske ne wannan magana?
Wallahi da gaske. To ni kaina tun ranar da na kallace ka, ni dai kallon Allah ya ji kare nake ma. Ka gani zan yi rashi, mun riga mun shaku da kai.
Ai.
Ai wato na kasa cewa komai.
An tukuru? Ayo Allah.
Na kasa komai.
La ilaha illallah. Ah, an tukuru wannan da shi wannan.
Ka taba ni wallahi, kar ka taba ni.
Dan Allah.
Wai ka kar ka da Allah, kar ka haba da Allah.
La ilaha illallah.
Muhammad ka yi haƙuri da abin da zan gaya ma.
Tukuru. Tukuru. Dan Allah wannan magana gaskiya ne?
Wallahi gaskiya ne.
Kenan. Na shiga uku. Na shiga uku na lalace. Wayo Allah na hajiya.
Wallahi shakuwa ta da kai nake tuno.
Wayo Allah. Kai jama'a. Kai jama'a.
Ni zan yi waje.
A dan Allah ka ga ka tsaya mutuwa zan dan Allah.
A'a, haba, kai kaɗai za ka tafi lahira da ikon ba.
Dan Allah ka bari mutu a Dan Allah ka bari mutu ka ga tukuru. Dan Allah.
Haba da Allah, haba da Allah.
Dan Allah tukuru.
Kowa ne ko da zafi wallahi ba
La ilaha illallah, la ilaha illa la ilaha illallah.
ka same ni kawai gida. Ko ka nuna mun hanyar fita da Allah.
Wallahi bi ta sama. La ilaha illallah. Ranar mutuwar ta zo ina cikin zikiri la ilaha illallah. La ilaha.
Allah. Yau Zainabu. Zainabu ki yafe ni. Zainabu ki yafe ni. La ilaha.
Malam.
Hajiya, a wani magana kuɗin a daidaita sahun kike? Mu fa masu ƙwacen a daidaita sahu ne. Kawai ki zo mu shiga can kawai ki fanshi kanki, tunda ke mace ce.
Ikon Allah. Kuma ba ku ji kunya ba? Mm? Haba, haba. Ko ba komai na tabbatar kai musulmi ne. Kana da ƙanwa, kana da uwa, kana da ya. Bayan haka wata zaka auro kuma ta aifa maka yaya. Ka zama sirkin wasu. Yanzu me riban ka dan ka shiga da ni cikin nan? Me nasarar ka? Mm? Bari na gaya maka. Shi karan kansa satan a daidaita sahun da kuke yi ba abu ba ne wanda zai zama abin alfahari a gunka har kana iya maimaita kai barawon a daidaita sahu ne. Ba abin alfahari ba ne da ita wannan badalar da kake furtawa a je a yi ta. Har kai kake maganan cewa wai idan kun na yadda kun yi sai ku bar min a daidaita sahu na, in ban yadda ba ku wuce da a daidaita sahu. To ina so ka sani Allah bai yafi hakkin wani akan wani matuƙar idan ba mutumin ba ne ya yafe mishi. Duniya gidan haya, za a je a raba gado, dan wuta ya wuta, dan aljanna ya aljanna. Duk abin da za ku yi, ku yi bismillah, ku yi abin da kuke so.
Kai. Kaga kawai ka zo mu tafi. Ni ta kashe mun jiki. Hajiya mun gode wallahi, mun gode hajiya.
Amma ba za ku ce wai da sata ba daidaita sahu kuke ba, amma ke mace ce ba za ku iya sata ba mu shiga ne. Haba haba ƴan uwa, ina rayuwar nan za ta kai?
La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Da abar ko babu.
Malam Barau, kwantar da hankalinka. Abin da nake so da kai Malam Barau, ina son na ɗora ka akan wasu kayan abinci wanda za ka dinga ci, wanda za su ƙara gina ma jiki. Wane irin abinci kake amfani da shi?
Illallah. Na cin abinci likita. Na cin tuwo. Kuma da yake na yi sa'a. Hajiya tana lura da ni. Tana bani kaji. Tana bani lemo na kwali. La ilaha illallah.
Malam Barau, dan Allah kwantar da hankalinka. Kawai abin da ya kamata yanzu ka dinga samun ‘ya'yan itatuwa da fruit haka. Za ka samu ingantaccen, za su ƙara ma ƙarfin jikinka.
Likita, da abar ko babu. Da ita ko babu la ilaha.
Kuma wanne ruwa kake amfani da shi ne?
Hajiya tana bani ruwa sosai.
Masha Allah.
Za ta iya. La illallah la ilaha. Da shege ko babu la ilaha. La ilaha illallah. Da abar ko babu.
Akwai ta.
La ilaha illallah. Ma Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha. Yake saura kwana nawa mutu. La ilaha illallah.
Cuta ba mutuwa bace ba.
Likita mutuwa zai.
Yi haƙuri. Malam Barau.
La ilaha illallah. Likita.
In dai za ka bi dokokin da za mu ɗora ma, za ka yi rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwarsa.
Likita wace doka? Ni na daɗe Likita.
Kai dai ka kiyaye.
Ai tunda na karya doka ta farko, na gama karya doka. Tunda na karya doka abu, na riga na san na gama karya doka.
La ilaha illallah.
Ka jira da Allah, za a zo a kama magani yanzu.
Ai likita. Likita. Sauran kwana nawa?
Malam Barau. La cutar in dai na faɗa ma abin da na faɗa ma kawai ka bi, za ka yi rayuwa kamar yadda kowa yake.
La ilaha illallah.
Yawwa.
La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah. La ilaha.
Ka tashi, ba wani abu ne ba.
La ilaha illallah.
Kai jama'a. Kai co. Ni Barau. Ni Barau na shiga uku. Hajiya Kubra, kin cuce ni. Amma kuma na sani ni ma na cuci kaina. Hakika na san na cuci kaina.
Hello. Ya ba kira kicin ne?
Na? Ka fito? Sannu. Kade?
Wallahi baccin nan bai ishe ni ba haka. Sai na haƙura dai na tashi.
To ai da ka ƙarasa.
To, mu Allah tuba a ƙarasa saboda Allah da Nabi. Ai dole dole mutum ya fita ko a samu wani abu.
Fita za ka yi kenan.
Eh.
To.
So ke an fita.
Na ce ba? Daman na ce yau gidan nan ne babu abin da za mu yi sanwa da shi. Kwata-kwata babu komai, komai ya ƙare.
To. Ya subhanallah. Gashi ni kuma ni kaina gashi gobara ta kama aljihun na.
To.
Gaba ɗaya aljihun nan ina jin abin da gobara ta bari. Kaki anya inda shi ma. Yawwa, yawwa, yawwa. Kin ga su?
To.
105 su kenan. Sai ki yan dabarbarun ku. Kamar dai yadda aka saba.
Allah ya sanya albarka.
Amin, amin. Amin, amin. Ai ta haƙuri, ai ta haƙuri, lokaci ne, wata rana sai kiga sai labari. Eh, lahi wata rana sai labari. Eh. Sai na kwanta, sai na rufe ido, sai in ci bacci ne. Bigi sai in farka.
Dama ya ba za ka iya.
Na bacci zai yi wa Allah tuba iyali ba komai.
To a da lafiya.
To Allah isa.
Allah ya ba da sa'a.
Na yawwa.
Allah ya ba da sa'a.
Amin. Amin.
Salamu alaikum.
La ilaha illallah. Kai. Kai.
Muhammadin Rasulullahi. Ya gari?
Eh wallahi haka firgita ni wallahi tallahi.
Daidai wallahi.
Sai ka faɗo mutane cikin gida ba sallama. Kai. Ka riga sallama.
Haba da Allah Barau, duba dai da mai ganin a ƙofar gidanka fa nake.
Eh haka ne, ya haƙuri don Allah.
Abin da yake tafa da ni.
Na'am.
A Barau, akwai wata 'yar magana.
Na'am.
Na zo zan huce sai na yi kacibis kana ƙirga wasu 'yan kuɗaɗe.
To kuma ina da wata 'yar ƙaramar buƙata wacce ba ta fice abin da zan samu in ɗan yi cefane in kai gida. Jaka ɗaya ma ni za ka bani.
A'a, wannan da ka gani ba mana ba ne. Mai ɗakin ci Abu ce ta ce na je saƙo ta min, ta ce in je in kai gidan sarki kuɗin zubin adashi ne.
Eh. Abu, ka bi 'yar albarka, 'yar albarka kenan.
Kai!
Wannan.
Karba muka zallaka ka.
Ban gane ba.
Mun wata lalata wannan.
Ne maka wauta.
Kai babu dama shikenan, kai ba dai a rufin asiri kai babu dama a ga maka ƴar ƙarya dan dai irin ƙaryar nan dai ta dai sa kai.
To. Au, kana so ka ce min kuɗin ka ne hana ni kai kenan.
Nawa ne.
Da Allah Barau ka ban jaka da Allah.
Amma ba zan baka ba, kuɗin neman kuɗi ne.
Ka gwammace da ka ɗauka ka bani rance. Kwara ka je nan ka zauna gurin 'yan caca a cinye abin da yake jikinka.
Kuɗin neman kuɗi ne waɗannan.
A kuɗin neman ka sada dai.
Mu je idan da rabonka a cikin kuɗin.
To.
Mun gamu da mai muruci in na saya sai in karyan maka.
Abin da za ka bani ka ɗauka ka bani a nan.
Kaga ba zan ba da ba.
Sai mu huce wannan gurin.
Ba zan ba da ba, ba zan ba da ba, kuɗin neman kuɗi ne.
Ba za ka bani ba.
Eh. Na gwammace in zuba kuɗi su nemo kuɗi. Kar kai mun wauta do Allah do annabi. Kai dan Allah dan annabi karfa mun asiri do Allah, kai me saka kyaka ne?
Haba da Allah, haba Barau.
Ha?
Haba da Allah Barau. Da Allah ka bani da Allah Barau.
Kai ka to ka daina daga murya. Ba zan bayar ba. Je da Allah mu je, ni ka kai mun abin da kai mun wauta. Mu je ka kai mun wauta.
Ina zan je?
Mutum ni ne mu je bar ƙofar gidan kar ka bari su ji.
Shikenan. Abu!
Wallahi
Ka san ni da ka san ba wani abu. Sai ka ce ka samu wulbaro. Haba da Allah.
Mutum da bai da kuɗi bai bambanci. Bai bambanci.
Wait, wait, wait!
Kai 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 je ka a ƙasa za mu je.
Kai wait! Dirbin yan caca, dirbin yan caca. Haba, haba da Allah.
Alƙura ƙasa za mu je.
Wallahi ba zan ci tafiyar ƙasa ka ce ma dubu ba wallahi.
To kowa kama hanyarsa.
Ga kuɗa jikinka?
Eh, to kowa kama hanyarsa in tafi.
Na ƙi na kama, na ƙi na kama.
To mu je.
Kai ne mai yan kwabai, kai zan kama.
Ni ne makaɗin maza na Sale, ni ne Audu yaro mai Audu da Audu, Audu yaro mai tagwayen Audu, Audu yaro mai Audun Katsina da Audu Turai da Sani mai
Ta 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 ta. Ni fa yau kuɗin cefane nake nema har da riba.
Kai, bari in gaya ma gaskiya.
ta iska. Da Sani mai ta iska mai ta riga mijin Amina, Sani mijin da ta na A'i.
Yau duk wanda za a yi a yi ta ta ƙare ka rage buri. Ko kuwa?
Wannan gaskiya ne.
Saboda dalilin abin da ya sa na gaya ma haka, ka bi a hankali don yau in ta ƙare ma sai dai ka sa rigar ka ba zan ɗaga ma kafa ba.
To ai inda ba ƙasa ake gaddama kuka.
‘Yan caca ‘yan aliya masu rabo cikin haramun
Ina gaya ma dai.
Hey, ai cika baki sai mata, kuma a daɗa ne sai gaskiya.
masu rufa da algarara kun dubi kuɗin asibiti sannan ku iya kwana a zaure.
Ka ji bayani.
Ga sawunku ga na asara.
Ko kuwa?
Masu caca kuna ganin asara in kun haƙuri kwa ga samu.
Idan za a yi harka a yi harka, idan ba za a yi harka ba,
Kai dai kai canji, kai dai kawai ka zuba.
In dai caca
ka daina haɗa mun kaji.
Sama da jirgi.
gaskiya ce, na zauna kati.
Ai majau ba majau ai ba ƙarya bace.
Wannan gaskiya ne.
Duk wanda ya san ya shirya to mu ga kuɗinsa a kas.
Ni ma na sake hali, a yanzu na san fahimta, mai wayo zale
Sama. In ka ko a canja ka. Yo ai zancen ke.
‘Yan mata na faɗin gata nan ta zo.
kati, mai wayo iyanka, idan bai na ka san kun
Ba na son jira, ba na son jira, mu je mana.
Sauka da zaki abin wasa.
ɗauka, raba huɗu ni ban saya ba, ban saya ba, ba zan hana mai sai ba.
Ya ni kada ni hali ni na bani lahira
Hindum.
Suna raba yaro da jamfa,
ɗan kwantsa.
Mu je mana.
baka ka zauna
Sai waƙa.
Zara ni inin mace, in na zo ba ta da lalama.
tsirara, sannan baka san abin rufawa, babu kwaban da za ka karya, da safe
Haka yake.
Sai ka ji shi kwamas remis, ran kwantsam kwanya ta tuɗe, ɗai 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 su ƙasa an betul.
idan gari ya waye. Idan mai sarka in ya ganka sai ya baka taron kunna taba ko ya baka kwaban kunna taba, ice maka sai gidan ubanka.
Sama!
Na.
Ya labari.
Ana ci wannan.
Da
Dare na yi.
Ka daɗe kana yi, ina yi koko
ya da gauɗe, ai ka sani ba sa
Mu je, mu je, mu je,
kana saka.
kira suna gida a ci.
a'a, mu je, ba ni, ba ni wannan.
Shi ka sallame shi mana.
Wai yau yar nawa nawa ake ne?
Ba ni wannan.
Kwana a zauren gidansa ni taron Bakadiran magaji ya tabbaci kan ba su
Yar nawa nawa ake ne yau ko kowa isan nawa zai kashe? Kai ka sani kuma sautin mahaukaciya.
Mu je mu je mu je mu.
Ha!
Gwangwani na Sali'e.
Labari ya kai.
Mu je, mu je, mu je kana ha!
Ta Ladi, na gode
Wannan fa na tahi da gaba ɗaya na kwashe.
da Jummai jikan Muhammad jinin Alitabiya na
Gaskiya ne.
Yau ta ci marasa.
Sale, Musan Abatta.
A'a, ba a hankali mana.
Ta ci marasa.
Akwai canji, akwai canji.
A'a, haba da Allah.
Kai, ta ce ƙarya ce?
Ai ta je.
Ta je.
Biya matan Aminu da Tokiya biya ni,
Ta sauka. Aisha.
Wallahi ta sauka.
Ta sauka.
saki babban guga giwa ɗaya tulun
Kuɗi.
Amma kashin mace ne wallahi.
kabuwa.
Dole daman zai
Amma kashin ma.
Na da magaji ka gane, wani kaya za ka
Idan ba ka da kuɗi to kai turancin rigar ka. Kawai turancin riga za ka yi.
Ji mana, kar ka ɓata mana lokaci in ba ka yi ba mu waje.
ɗauka mai tsoron shan ruwa a kwano ba zai ba.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuwa?
Gaskiya ni dai
Mai sana'ar gyangyaɗi a murhu wata rana
Turancin riga.
Dakata da Allah, mu duk mutumin da ba ya da wani abu a wannan zaman
shi ya ƙone.
Eh.
ya tashi ya tafi bayan iska ba ne mu.
Shi ne kurin.
Amma na gode Allah Na gode wa
Ka shirya?
Dan iska ne mu?
wallazina
Dala kaɗa mana.
Dawa da giwa ikon Allah.
shi ma taimake ni mutumin
Muje, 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 muje.
Mana ba wannan
Ai muje kaɗa mana kawai.
Malam. Ya dai? Ina za ka je kuma da Samira? Eh? Eh?
Na'am, na'am.
Na ce ina za ka kai Samira, malam?
Ga su nan. Haida. Kai. La haula fi sha'atillahi.
Na ce ko jarin naka ne ya sake karyewa?
Wallahi abu. Zainabu, ni hakunya nake ci. Ina rasa abin da zan ce miki. Ni kenan kullum bini bini sai in zo in ce miki jari ya kari. Wallahi ina jin kunyan ma ni in fito in gaya maki cewan jari na ya kari. Ni anya abu. Shin wai dan Allah ko dai rariya hannu nake da ita ne? Ko a'a wani jifa ne yau ni gaba ɗaya sana'ata. Wallahi ina ga an samu biyu a wannan sana'a. Kai.
Ka daina tunanin haka. Ka daina tunanin haka. To yanzu da ka ɗibo Samirin ka fito da su, ina za ka kai su?
Eh?
Ina za ka kai su da ka fito da su?
Wato ni a tawa ɗaya hikimas. Na so ne in kai su kasuwar 'yan taki zama sai a duba a ci nawa suke. Idan muka ji nawa suke sai in dawo da su ni da ki sai mai shawara ga abin da aka taya sai mu ji kuma ya za mu yi.
Ikon Allah, malam kenan. Yanzu saboda za ka sai da kayana don ka ƙara jari shine sai ka yi shawara da ni? Ka ɗauka kawai ka je ka saida su. In dai dan dai jari za ka ƙara ko kuma ka ɗau ni fa mai ɗaura ka a jarin nan ne. Ballantana kuma ya karye kuma za ka yi amfani da kayana, dan Allah dan annabi ka je ka sai da shi ba tare da ka yi shawara da ni ba.
Abu da gaske ki. Allahu akbar. Kai, Zainabu abu mai tagwayen suna. Abu Allah yi maki albarka. Wallahi abu samun mace irinki, samun mace mai tausayi irinki. Wallahi tallahi sai an tona. Ke abu ke yar aljanna ce, kin ga miki ce.
Amin malam.
Allahu akbar. Allah na gode maka.
To kana ganin wannan in ka sayar zai ishe ka jarin?
Eh to, ai ba za ka sani ba sai an ji an ji. Sai mu ji nawa za su taya.
Ka ɗauka ka je ka saida.
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawwa.
Hankali.
To.
A hannunka yake?
Eh, gani bari juya nan. Yawwa. Ya zo daidai ko?
‘Yan caca ‘yan aliya masu rabo cikin haramun masu rufa da algarara kun juri kudindine a soci sannan kun iya kwana a zaure.
Ga sawunku ga na asara.
Masu caca kuna ganin asara in kun haƙuri kwa ga samu. Inda caca garkiya ce, ina zauna a kati.
Yau caca za ta ci samirin matawawa.
A wawa.
Allah kuwa. Yau me za a fasa?
Mai wayo iyanka idan da taro na ake son sai ɗauka.
Au, kana so ka ce Barau ɗin ne wawa? Ko kwayaya?
Ban saya ba, ba zan hana mai sai sai ba.
Ni fa karin maganar mutum san ba ta firgita ni, tunda dai ga maciji ai ba mai nuna ja. An ce da kare ana suna a gidan sai gani a ƙas.
Mirgijin jim ɗan ɗan ɗaram.
A to kuma dai ai a bakin wawa akan ji magana.
To ko ni ne baban?
A yau kuma wannan ya rage naka.
Amma fa ganin ta anan.
Shi ne magana.
Ha!
Da rijiya da macizai leƙa ta sai mai sanda.
Jiya. Na tashi da kai fa. To yi wasa mana ka gani. Ni ko mun samirin nan.
Wannan gaskiya ne.
Kai da kata. Alƙur'an ƙarya kake.
Wannan gaskiya ne.
To kai sahabi ne da kullun dole sai mai da nasararka?
To kai ɗin da kullun sai caca ta cika ka ce baka yadda ba?
Abatta. Bakadiran Jummai bale ga sa'ira wa jinin Malam Ali mai gidan sa mai radiyo. Jin biya Ali ma dan Aminu.
Kai karka mai
A'a, ina ganin mutuncinka.
To sai kai yadda za ka yi.
Ni kake cewa yadda zan yi?
Kaga.
A'a, ni wannan ba zai zama abun kunya a tare da ni ba.
Bigi sa bigi na gane zanzaro babu yan yaro.
Na gode dan uwa.
Wane yaro dan tashi.
Ya cije, ya cije ni.
Me kake nufi? Ai ga suka zo ka taba mana.
A'a, ni fa a daina raina ni.
Ka zo ka taba mana.
Ai ba abin rainawa
Ba fa abin raina ba ne ni.
Billahi ne ka shayi alquran ka shayi wallahi na ga maka. Ka taba ai ga su.
Ai, an yi girman banza wallahi. An yi girman banza billahi.
To fa ni dama na gano fankan fankan ba ta kilishi.
Kwarai.
Gaya mishi.
Kuma ganin laushi ba hana ka tankaɗe.
Na gode. Kai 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 kai
Ba kan ne.
Malam, dama akwai wata shawarar da na daɗe ina yanke ta cikin zuciyata. To shine na ce gwanda na fito na gaya maka kawai kai ma ka sani ko?
Ina jin ki wace shawara ce?
Malam, shawarar ita ce zan tattara kayan ɗakina sai a saida sai a siyo maka a daidaita sahu da shi ko?
Abu.
Na'am?
A'a. A'a. Ban yadda ba. Abu ki banni yadda Allah yake son ki gani.
Ban gane in ba malam.
Ni fa na sani rariyar hannu ce Allah ya yo min. Duk yadda zaki da ni haka zaki gani. Ina ta
Allah baya ɗaura bawa abin da ya fi ƙarfinsa sai dai bawa ya ɗaura wa kansa. Malam ka gani to na gaji da ganin ka haka kana zaune cikin gida ba sana'an yi. Tsakani da Allah na gaji.
Abu ni in dai ni ne. Ni ban yadda ki sai da kayayyakin ɗakin ki ba mu zauna kwambar ɗaki babu komai a ciki wai a ce saboda ni. Abu ki banni kawai haka Allah ya so i gani.
To ka dai faɗi haka ka ji daɗin bakinka dan aikin gama ya riga ya gama dan na riga na yi shawara da kaka kuma ta bani goyon bayan a ɗiba a siya ɗin a siya a Daidaita Sahu.
Allah?
Wallahi. To sai ka ta zama a cikin gida malam, me amfanin zaman da kake a cikin gida? Ga sana'a nan kala kala a gari.
Gaskiya zan koma. Amma ni na daɗe ina kallon a daidaita sahun nan nace da ganin shi zan iya tuka shi. Allah wallahi yanzu ka wuce haka na kalla ya je ganin wannan abin ni ba na zan iya shi.
Shikenan sai a siya kawai.
To.
Ko? Sai a harhaɗa kayan idan aka harhaɗa sai a bada a kira dillalai sai su siya. Sai a siya sai a siyo a
Gaskiya ne. Ni zan yi sana in ya so ko ni na kira ko ba za a bar la'ada ba ma zan san yadda za a yi a samu.
Ka gani fa.
Kai ashe ai hakin daure su.
Da kyau!
Me isa mutane suka zaɓi rayuwar nan ta duniya ne fiye da abin da za su je su tara a kiyoma?
Babu abin da ke cike da zuciyata irin tunanin ta ne. Wallahi tausayin halin da zai shiga nake yi.
Mun cuci mutane ya fi mutum 1000, amma baki taɓa tausayin mutum ko da ƙwaya ɗaya ba.
Ke dalla rufe mu baki dalla. Kin manta mutumin da kika damfara?
Abin tsiya gado ne, haka shi ma na arziki gado ne. Ko da kare ya garawar kura kuma ya nemi ya zauna da lafiya a jikinsa, babu abin da ya faɗa illa da kyau.
Dukiyar nan fa ba taka bace ba kuma tawa bace.
Na fi kowa sanin ba dukiyar ka bace kuma ba tawa bace.
Zaka tilasta ni ɗauki mataki na gaba.
Hajiya! Hajiya!
Wace ce? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tabbas haka ni ma na faɗa da kyau.
Eh, maganar kaya da 'ya'yanka suka zo kuka saya shine muke maganar kuɗi.
Kuɗi da kyau. Da kyau. Da kyau. Hajiya, ki taimaka mun sadaka.
Ya fi san gidanmu.
You are under arrest. Da kyau.
Ɗan damfara.
Ba kyau. Da kyau. Daga zubin zuwa tsarin tafiyar babu ƙarya, kun san kamfanin da ke kawo muku irin wannan TJ Multipurpose Concept suka kawo muku da kyau.
Ina zuwa ne haka?
Ina kake so mu je?
Ke duk ba ke kika jawo mutane ba. Matsoraci baya zama gwani.
Ni na tabbata yanzu 'yan sanda sun fara bibiyar mu kenan suna farautar mu.
Farauta!
Hajiya tana nan kuwa?
Eh, tana ciki, tana ciki. Ƙarya nake miki, Hajiya ba ta nan, ta tafi unguwa. Duk lokacin da kika ji aljani yana nema ya faɗa kanki, to riƙa karanta li'ilafi da ayatul kursi.
Da kyau labari Tijjani Bata, tsara labari Ayu Usman, shiryawa Salihu Muhammad, ɗaukar nauyi Mustapha B Mai Dala'ilu. Mataimakan masu ba da umarni Baban Gida Bangis tare da Abubakar H. Kura, ba da umarni Salisu Mu'azin Rijiyar Zaki. Da kyau.
Sam ba zan yadda ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba.
So ta hanyar da zan bi don in binciko in tabbatar da cewa ga asalin waɗanda suka yi wannan satar sai na yi shi.
You are under arrest, Alhaji.
Da kyau, da kyau, da kyau.
Da kyau. Allah kai mana da kyau.
Salamu alaikum. Khalil bayanan ne?
Eh, bayan.
Amma to kamar na ga motarsa a waje bai nisa ba ne?
Wallahi ban sani ba baba.
Khalil, ka gama aikin da na saka ne?
Murya Abba na ji karanto.
Ah, rufe mun baki. Ba za ka je kai mun aikin da na saka.
Wallahi na ɗan man aiki ne baba, shi yasa.
Ka san dai ni mahaifiyarka ce ko? Yanzu ina son ka saki wannan yarinya ba tare da ɓata lokaci ba yanzu nan.
Amma, shi zan iya zama ba tare da Khadija ba.
Kai! Khalil, na ba su nan da minti 1 su fita daga cikin gidan nan.
Ko ku fitan?
You don't love someone because of their looks or their status or their possessions or their background. You love them because they sing a song only your heart can understand.
Makira, to yau Allah ya tona asirinki. Duk wani abu da yake a bayan ido kike tunanin cewar ban sani ba. Ina da labarin duk abin da kike sa. Kina mun ladabin ƙarya, kina nuna min cewa kina so na bayan ido na ba haka ba ne.
Mummunar Aƙida.
Mu ba za mu haɗa zuri'a da matsiyata talaka irin ku ba, bari gaya miki. Idan mu talaka ne ku wani iri ne? Eh? Me kike nufi kenan? Kina nufin umman mu kenan?
Babaye International features the popular super hit house novel Mummunar Aƙida, this time in motion picture.
Komai da lokaci amarya zo ta soke bi bayan mijinki. Guda da kin kaji mata iyaye ne za su yi rakiyarki. Dama ki daina sake-sake Ce matambayi bai bata ba, mai ba ba za ya rashi ba.
Munafuka, algunguma, mara zuciya, butulu irin ki. Me kika yi a nan? Kai, yayi alalan magana. In ban da rashin zuciya ke ai miki zabgegiyar amarya ki zo nan.
Mummunar Akida. Executive Producer Fatima Muhammad Salisu. Producer Abba Abubakar Babai. Story Hafsat Eladan. Screenplay Kabiru Dauda Giwa.
Tun da nake jiran.
Kake jiran ta? Waye nan? Ina suke jiran ta? Waye shi? Waye shi ne ce? Waye shi?
Mummunar Akida. Directed by Ali Zak Sak.